Farin wata, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Tafarkin Canji. Kamar yadda muka saba labarta muku, shirin Tafarkin Canji shiri ne wanda ke zuwa daga jihar Kebbi, inda gwamnatin APC wadda ke da taken canji take gudanar da ayyuka masu matuƙar alheri ga jama'arta. Kamar koyaushe, shi shirin Tafarkin Canji shiri ne wanda ke kawo muku bayanai ko da ta fannin fayafai na hotuna, ko a mu ɗauko wani muƙarrabi na gwamnati wanda zai dinga bayyana muku ko abin da ya shafi ma'aikatarsa, kila ya zan kwamishina ne ko dai wani muƙarrabi na gwamnati wanda zai faɗi irin ayyuka wanda ya sani wannan gwamnati take gabatarwa. To ko a yau ma, a wancan karo da muka fara da wani kusa, wato kwamishinan ba da ruwa da raya karkara, Alhaji Nura Kangiwa. To sai za akwai wasu abubuwa da ba a kammala ba, sai shirin ya ƙare. Shi ne a wannan karo muka sake dawowa domin ba shi wannan dama ya ci gaba da bayyana waɗannan sharuɗan abubuwan da ba a samu an faɗa wancan karon, sai a samu a faɗe su. Da haka nake maraba da Alhaji Nura Kangiwa. Barka zuwa cikin wannan.
Barka ka dai.
Kamar koyaushe, suna na Umar Afandi Muhammad, ni ne madugun wannan shiri. Don haka ba tare da wani ɓata lokaci za mu shiga cikin wannan shirin gadan-gadan. Kwamishina, wancan karon lokacin da kake bayani, ka ɗauko bayani kenan sai zan lokaci ya mana halinsa. Akwai inda muka magana cewa abin da ke damun mutane kuma wata tambaya mai matuƙar wata ta addabi mutane a zuciya babu kamar a ce idan za a samar da wuta, gwamnati za ta samar da wuta a wani ƙauye haka, tana son ta haɗa wannan ƙauyen da wutar lantarki ta ƙasa. Za a ja wayoyi, za a samu turaku, sannan a sawo transfomomi. To amma da zarar an riga an gama wannan aiki, an ka ɗauki wuta an ka aza ga wannan layin, ɗaya sai ka ji an ce sun koma na kamfanin wutar lantarki ta ƙasa. To sai muka ce shin to idan haka ne da kuɗin jihar Kebbi aka ɗauka aka yi wannan abin, shin akwai wani kaso ne da take ba jihar Kebbi ta rage mata hasafi? Ko Allah ko akwai cikin kuɗin wutar da ake ragewa don mutane su ce, eh, to tun da ya gwargwado, a yi amfani da kuɗin su a yi wannan aiki, kila akwai wani abin da za su more a kan shi. Yaya ainihin batun yake?
Auzu billahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Ina farin ciki na sake haɗuwa da ku don mu ƙara mutane bayani abin da ba musu san wannan ba. Kamar yadda ka sani dai, ina so ɗan gyara kaɗan, ba hukumar wutar lantarki na ƙasa ba, don yanzu babu ita. Yanzu an sayar da wannan abin da ya kuma muna ƙarƙashin Kaduna Electric. To gaskiya ne, ko gwamnati ko wani mutum, duk wanda ya sa kayan wuta ko transformer ko layi ko wani abu, ana gamawa ya zama nasu. Wannan ba mu sai daga doka, doka ce kawai ta abin nan haka. So magana cewa kuɗin gwamnatin jihar Kebbi, yes, kuɗin gwamnatin jihar Kebbi ne. Mai girma gwamna, ai akwai wasu wurare na jihohi ko transformer ta mutu, sai dai in 'yan anguwa sun kai contributing sun ka saya. Don ko dibin wannan gehe wasu jihohi ba su yi. Saboda sai su ce an riga an sayar. To mu kuma nan jihar Kebbi, mai girma gwamna yana damuwa da jama'a shi. Don in aka yi wannan takaddama cewa ya an sayar, mutanen jama'a mu ce za su wahala. Don su za a zauna ba, don wannan kamfanin abubuwa su yi musu yawa, kuma ba zan shiga ciki ba don waɗanda suka yi sun yi musanin duk abin da ke ciki. Amma transformer ɗaya ana neman ta tana yau shekara ba same ta ba. To shi mu ganin haka muka, mai girma gwamna ya ce to mu ba mu son wahalar jama'a, su muna son ko da suna da walwala. Shi yasa mai girma gwamna ya ba da ƙarfi, ya ba da dama, ba za mu nemi wancan abun ba. Tunda akwai dama yi ma jama'a. In kome, in wuta za a sa, in wutar lantarki za a sa ma gari, in transformer ta lalace, layi lalace, mai girma gwamna yana ba da dama, yana ba da approval a gyara musu wannan abu saboda jin daɗin jama'a.
To a lokacin da wannan gwamnati ta shigo, har wa yau ban mantawa akwai wani tanadi musamman wanda shi ne farko da wannan gwamnati ta yi. Ga dukkan alama abin da ya shafi harkar ba da wutar lantarki ya dame ta matuƙa. Ya sa ga wannan lokacin da aka yi ta tura, aka yi ta tura ko irin transformer da ma ba a taɓa gani ba a nan da. Ba a gani ta wasu jihohi ba, amma a nan jihar ta zama abu da a sabuwa. Za ka ga an sa wata transformer da ake aza ko ina domin a tabbatar da wuta ta tsaya.
a wanda aka Gaskiya ne.
To ga lokacin zafi ya sake dawowa.
Gaskiya ne.
Wanda ba mamaki kila a matsalolin da suke zuwa a lokacin zafi na yawan ɗauke wuta, kila saboda zafin transformomi kila ya sake aukuwa.
Ko kuna ganin a wannan karon kuna ganin tariff ɗin da aka yi zai shafi kowane lokaci ba wata matsala ko kuwa ya abin yake?
Gaskiya muna sa ran in sha Allah dai ba wani kaddara ba, ba za a samu wannan ba.
Eh. Haka.
Don kamar yadda ka ce, a waɗannan transformomi da ka ga an sa sun inganta wuta lantarki matuƙa, wanda wuta ko rawa ba ta yi. Sannan kuma bayan wannan transformomi yanzu mai girma gwamna ya ba da dama akwai wurare da yawa cikin garin nan da wasu wurare inda aka relief. Relief abin da ake kira relief shine transformer in lodi ya mata yawa sai a yi wata kusa gare ta, sai a rage mata nauyi, sai a mai da sauran wannan layi ga sabon da aka sa. So ana nan ana wannan. Sannan kuma yanzu haka cikin birnin Kebbi da kewaye da sauran wasu wurare, wasu birane waɗanda nan ne lodi yake inda ake walda, AC, AC da sauransu duka. So mai girma gwamna yanzu haka a request mu na wuri ne kuma ya kai stage na ƙarshe zai ba da dama za a yi waɗannan ƙarin transformer da yawa, relief stations, wanda in aka yi tashar transformer kamar akwai transformer nan wurin da kake, to sai a yi wata tasha can wurin.
Eh. Eh.
To in kamar kana ɗaukar wurin da take nan tana ɗaukar gida 100, to in aka yi wannan sai a rage mata 50, sai a bai su 50 can.
Sun can.
So wannan shine zai ba dama komi zafi, komi abin wuta ba za ta girgiza ba.
To wannan ba shakka shiri ne mai kyau, amma Bahaushe yakan ce jin daɗin kyauta ba da shi.
Gaskiya ne.
To shin ita kamfanin wuta da yake, kamar yadda muka faɗi farko, an riga an saida ta, ba ƙarƙashin ƙasa take ba, ba ƙarƙashin gwamnatin tarayya take ba.
Mm. Ƙwarai.
To shin bisa ga irin yadda kuke mata ƙoƙari, saboda wasu jihohin babu ruwansu da wannan, sai dai kamfanin ya kashe so kayayyakin aikinsu, transfomomi ne, turaku ne, abin nan ake cewa wayoyi ne, sai dai kamfani ya so, amma jihar Kebbi yana ɗaukar lokaci.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wanda yana ɗaukar lokaci wata rana.
To amma yanzu ku gashi kuna yi musu haka, ana sa ran aƙalla ko da dai kamfanin wuta bai hito ya ce kila ya yi wani biki ya karrama jihar Kebbi akan ƙoƙarin take ba, ya zan kila akwai wani bayani na godiya. Akwai ko ire-iren wannan da ko wani nuna godiya da kamfanin wutar lantarki na Kaduna ya taɓa nuna muku?
Eh, gaskiya a ko da yaushe dai don su ma kansu tunda an riga an sayar musu da kamfanin suna nasu haƙuƙuka.
Eh. Eh.
Ko da mu za mu kashe kuɗi akwai wani wuri dole sai sun ba dama kamin a taɓa kayansu don su aka sayar ma. So gaskiya ta wannan hanya muna da kyakkyawar alaƙa da su.
Haka.
Duk wani abu za mu yi don jin daɗin jama'an mu suna ba dama mu yi, mu kashe kuɗin mu na jiha mu yi don jin daɗin jama'an mu. Amma wani ihsani ko wani abin da sauransu duk babu shi. Don dama mu muna yi ne don jin daɗin jama'an mu. Dama gwamna abin da amma abin ga gwamnati shine ta fake dukiyar jama'a da tsaro sannan da jin daɗin jama'a da walwala.
Mm.
To wannan yana ciki jin daɗin jama'a da walwala.
Eh.
Don haka don shi ya sa mai girma gwamna ya ce ba zai bari yana sane da wannan ba zai bari mutane mu shiga wani hali ba don walwalar su jin daɗi.
Mm.
Za a kashe kuɗin jiha don a samu wannan wuta a ko'ina.
Mm. To har wa yau a wancan shirin akwai inda muka taɓo na ɓangaren yin yawaita riyojin murtsatse.
Mm.
Abin da muka sani a inda aka fito ya kasance idan mutum ya ce sai ya jira gwamnati akan ruwa ko da nan ma a babban birnin jiha, to lallai ko aka cewa ɗan amo ya ɗauko mai ruwa, don abin da dai yake ƙoƙarin cimma ba zai same shi ba.
Mm. Ruwa gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai kasance mutane ga wancan lokacin suka kasa hankuri suke yin riyojin murtsatse.
Mm. Mm.
Sannan har wa yanzu idan mutum zai yi gida inda ake ganin kamar abubuwa na gwamnati ba su kai ba, tunda abu ne wanda ba a iya su lokaci guda kai tsaye, dole sai ya yi wannan rijiyar murtsatse.
Mm. Mm. Mm.
To kuma akwai masana na nuna cewa kamar yin haka bayan an ɗau lokaci mai yawa yakan kawo matsaloli ƙasa kamar irin girgizar ƙasar da sauransu ake. Shin akwai wata damuwa da wannan abun yake wa ma'aikatar ruwa, sannan kuma akwai wani shiri take da niyyar yi domin ta yi maganin wannan ko ainihin yaya abun yake?
Eh, gaskiya akwai wannan amma ba ma'aikatar ruwa ta jihar Kebbi kawai ba. Wannan a national level can gwamnatin tarayya gaba ɗaya akwai wata doka da suka aika a majalisar ƙasa wanda suke son su amince da ita don duk a yi ƙa'idodin yin waɗannan abubuwa.
Tarayya. Eh.
Cikin dokar duk akwai ƙa'idodin yadda za a cimma har kai ka gina rijiyarka.
Mm.
Sannan ba ka zuwa ɗaya ka je ka yi borehole yadda ka ga dama, dole sai ka yi reporting kamar ƙila a yi wani sashi wanda zai je ya diba cewa in wannan ba haɗari ne ga jama'a ba.
Eh. Eh.
To akwai wannan, ban dai san abun da yawa ba da yake dokar har yanzu tana can. Na san minista yana suna ta ƙoƙari na mutane su fahimci Mu ma da muna ta mutane su fahimci unhwani don tana unhwani ga kowa wanda doka ya abin nata ya aka ka'ida.
Eh, don ma bugu da eh. Mm.
Sannan kuma kamar yadda ka ce, yanzu munan Kebbi Allah ya taimake mu, don da in ka shiga ƙauyuka za ka ga masu ko ina za ka ga ana ta gina irin rijiyoyin nan da ake gina. So yanzu yana yiwuwa sai ka je wajen kusan ƙila gari 50 ko fiye da haka nan ba ka iske ana gidan wannan rijiyar ba. Don Allah ya taimake mu cewa da karkara gaskiya a gwamnatin jihar Kebbi tana ba da dama ana gina koguna na hasken rana da kuma masu injimuka.
Eh.
So don haka wannan risk a ƙauyuka yanzu ya rage, don su za ka yi musu wannan ya ishe su.
Wannan magana da kai ta hasken rana ta sa na tuna da kuma a lokacin da muka yi wancan shirin har wa yau, mun taɓo wannan fagen inda muka ce akwai wasu shirarruwa da yake ita wannan ma'aikata ma'aikata ce ta samar da ruwa, ta samar da ruwa da raya karkara.
Gaskiya ne.
To na san kuma ba da wuta na cikin ɓangaren da kuke da ruwan gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To sai ya kasance akwai wasu turaku da kuka taɓa shiryawa na wanda muka taɓa gani wani wuri irin wanda aka ce ma na hasken rana.
Gaskiya ne.
Inda ko shiri ne na ba da ruwa ko wuta. Kuma ya zama mun ka ga yawanci waɗanda mun gani mun ga suna da wani girma haka sosai kamar wasu manyan tashoshi.
Girma.
Ainihi shin na ba da ruwa ne ko na ba da wutar lantarki, sannan menene ainihin matsayinsu a halin yanzu da irin yadda suke taimakawa mutane?
Hasken, hasken. Eh, gaskiya wannan shira da ka gani an yi shi wurin Kare ne. Kare can a ƙaramar hukumar mulki ta Arewa.
Eh.
Can ne aka yi wannan. A wani shiri ne na gwamnatin tarayya tare da haɗin kan gwamnatin jiha. Wanda wannan gwamnatin lokacin ta zo ta ba da ƙarfi kamar yadda wasu ƙasashe in ka je za a ga har cikin birane da ƙauyuka za a ga cewa gari musamman sukutum za a ga cewa da hasken wutan rana suke samun wutan lantarki su, hasken wutan lantarki su da sauransu abubuwa.
Wutar lantarki.
So wannan shiri na Kare an je tare da haɗin kan gwamnatin jiha, an je an yi shi, an ƙaddamar da shi. Kuma ko shekaran jiya ma na haɗu da ƙaramar hukumar mulkin Arewa Local Government.
Ita Kare wace ƙaramar hukumar mulki?
Na haɗu da uban ƙasa wajen wani meeting. Mun je wajen wani meeting na ba mutane taki, na haɗu da shi. Nake cewa ya hasken wutar ku, ya ce yana nan da ƙarfi, yana nan lafiya ƙalau, suna shan ruwan sanyi, suna shan sanyi, suna ganin haske da duk wasu abubuwan da ka san irin wannan wutar lantarki na yi suna nan, ya ce ba ko girgizawa. Yau kuma an kai shekara kusan 2. So wannan shiri a haɗaka ce, federal government ne tare da
Gwamnatin jiha.
haɗin kan gwamnatin jiha. So yanzu ma musamman saboda ganin jin daɗin wannan shiri, mai girma gwamna ya je ya yi ƙoƙari ya samo, ya ƙara samo irin wannan abubuwa. Za a yi su wurare da yawa. Za a yi su ƙasar Zuru, za a yi su ƙasar Argungu, za a yi su ƙasar Birnin Kebbi, za a yi su ƙasar Yauri.
Don dama na so in biyo wannan saboda tun da kun gane amfanin abin.
Eh, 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 gaskiya ne.
To ya zan kuma ana kashe kuɗi wurin wannan na zamani. To kamar wata walƙiya ce ta biyo ta haskaka wani abu haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To tun da an ga cewa akwai riba ga yin haka. So kaga ya kamata a ce gwamnati ta bi sahun wannan abu ya zan an ƙirƙiro su ma.
Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Yanzu wannan yana nan, wannan duk waɗannan masarautu ne za a ɗauko garuruwa waɗanda za a yi ma wannan. Wannan in sha Allahu shekaran jiya ma na je Abuja akan abun. Mai girma gwamna da ƙoƙarin shi 'yan wurare da aka samu za a yi Najeriya ya samu jihar Kebbi.
Masha Allah.
So wannan kuma in Allah ya so da haɗakan gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, in Allah ya so wannan aiki ya kusan kankamta don saboda abin ya kai, ya kusan kai stage na ƙarshe.
Masha Allah.
Eh.
A to mai kallon mu, idan yanzu kake zuwa a daidai akwatin talabijin ɗinka, kana kallon shirin Tafarkin Canji ne wanda ke zo maka daga jihar Kebbi. Kuma baƙonmu na yau shine kwamishina wanda ke ba da ruwan sha da kuma raya karkara, Alhaji Nura Muhammad Kangiwa.
Ruwa.
Alhaji Nura, akwai 'yan majalisa ta dokoki wanda ke akasari sukan je ƙauyukansu su gano wasu abubuwa da suka sha musu kai.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kuma ya zan sai su ga kamar su a'a ba gwamnati ba ne, su dole sai sun ɗan kawo ga su gwamnati ne kwano ke, amma da yake ka san gwamnati tana da sassa.
Sassa, gaskiya ne. Wani sashe na, wani sashe na gwamnati, gaskiya ne.
Yauwa, akwai sashen mulki, akwai sashen majalisa da sashen shari'a. Eh, to kaga kila ƙarshen ta tunda ba za su iya zartawa kai tsaye sai sun kawo muku.
Shari'a, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yaya kuke da ire-iren waɗannan matsalolin da don na tabbatar za su iya kawowa? Akwai wasu hanyoyi da kuke tallafa musu don irin waɗannan ayyukan da suka sha musu kai a ƙauyukansu ya zan an yi su?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A wannan tambaya Haka take, na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, don a san shi mai girma gwamna, ka san sashen zartaswa ko ina aka je a duniya ana ganin kamar yahi shi ne ga zartar da zartaswa kamar dai da sunan yake. To shi mai girma gwamna ba ɗauki kai ne haka nan ba. Mai girma gwamna duk waɗannan sashe da ka faɗi yana haɗawa gaba ɗaya da su a gwamnati guda ta yi. Babu wani bambanci. Shi yasa ya ba 'yan majalisa dama kamar yadda ka ce. Dama 'yan majalisa masu ƙoƙari ne, suna shiga saƙo lungu, saƙo saƙo, su gano abubuwan da ke damuwan jama'a su. Bayan waɗannan ita ma gwamnati, mu ma nan wakilan gwamna ko da yaushe yanzu muna da zonal offices, zone zone, muna duk local government akwai offices ɗinmu, muna da ko ina, sannan da kansuloli da ciyamomi da hakimai ko da yaushe muna gaya musu, duk su ma idon mu ne. Duk inda aka ana son ruwa ko ana son buƙatar gyaran ruwa ko gyaran wutar lantarki suna faɗi. To bayan wannan su ma 'yan majalisa in sun je sun zaƙulo matsalolin su, mai girma gwamna yakan ba su dama da dama a wani abu da kira constituency project na mazaɓu. Eh, project na mazaɓu.
Na mazaɓu.
Yanzu haka ma ko da ka shigo nan akwai, na gama attending wasu kenan. Mun je wasu ɓangare muna don muna sa ido cikin abubuwan da ake yi. Yanzu haka ni kaya da kai da nan in tashi zan je kila ƙasashe, har zan je kila wajen koko da sauransu in ga wasu abubuwa da ake yi na wannan mazaɓu. Don mai girma gwamna ya ba da dama kwanan nan na 'yan majalisa ayyukan da suka yi suka zaƙulo, wanda za su je su kawo mana nan a kawo ayyukan suka zaƙulo, ba su su sa ido, mu sa ido, kowa ya sa ido a ga cewa an zartar da su kamar yadda aka kawo mai girma gwamna ya amince. So a wannan ayyuka, mai girma gwamna an ba da ayyuka wajen kusan na biliyan 2 da miliyan 400. Don kowane ɗan majalisa yana zaɓo lokaci, ko ba so ɗaya ba, lokaci lokaci yana zaƙulo project na wajen kusan miliyan 100. Miliyan 100 shi kai ne ya ce ga abin da ya ga jama'a suna so, kuma mai girma gwamna kai tsaye zai amince. Da an bincika dai kada in an kawo za a bincika a ga cewa lallai lallai haka ne, sai abin nan, sai a mai girma gwamna amince. In an ka zo zartar da wannan abin ganin sai a zartar da shi, sa ido mu sa ido a ga cewa waɗannan abubuwa da gwamna ya amince an zartar da su. So nan ma'aikatar tamu bana, bara can waccan shekara ma mun yi aiki na ya kai na haɗa biliyan guda nawa ne. Yanzu ga shekara aikin mu na wajen miliyan 700 da kusan 40 da wani abu, wanda sashen ruwa da gyaran wutar lantarki sauransu wanda suka zaƙulo su 'yan majalisa su da kansu. To don haka amsar tambayar shi ne, eh, mai girma gwamna yana yi da kowane, kuma shekara duk lokaci lokaci duk abin da suka zaƙulo suka kawo, mai girma wannan ba dama a je a zartar da shi. Yanzu haka muna cikin wannan aiki.
To sai a can da wuri akwai abubuwa na wutar lantarki na jiha da suke lalacewa. Da za su lalace sai ka tadda ba mu da wani hali na sanin wata kimiyya ko da fasaha na gyaran su, sai a kai tsaye sai a yi neman sabbi. To yanzu inda muka kai bai kamata a ce alal misali a samu transformer irin ta ba da wutar lantarki. Wani bi ko sai ta ƙone, sai ka tada abin da ya lalace, da a ce muna da hanyoyi na gyara da za mu iya gyara su kai tsaye, amma sai an yi da su gefe, sai dai a yi ta kashe kuɗi ana samo sabbi. Anya bai kamata a ce yanzu mun kai matsayin da za ku iya gyara waɗannan transformomi ba, ya zan maimakon sai ana gyara su ana maidawa?
A gaskiya barin tambayar ka ta kan gaba. Don yanzu haka just satin da ya wuce aka gama gyaran transformer wajen 60 da wani abu. Wanda gyaran da aka yi musu mu sun ma garanti gare mu kai ga sabbi, don mun ga kama abu ne a buɗe ciki a tabbatar da cewa kamar injin mota a buɗe shi a tabbatar duk abin da a cikin sa mai sabo, sai ka ga ya yi ma garanti kai daga wani shi kai ga a ce a ɗauko ma na injin guru haka da kuma a kawo ma ba sa abin da ciki ba. To don haka ka yi tambaya kan gaba, mai girma gwamna wajen hazaka shi da wannan tunani nashi ya ba da wannan da kuma mun zo mun zauna, an zauna an ga cewa ai abubuwan nan ana iya diba su. Don yanzu abin nan akwai technology ko ina, akwai fasaha wannan. So muka je muka samu wani wanda shi kwararre ne wajen yin sabbin transformomi ma. Muka je muka kawo duk transformomin mu da muka ɗauko waɗanda aka abin wanda dama sai dai a ba su nan ko a ɗauki a ga su Eh, to yanzu ya zo ya diba ya ce ai duk wannan suna gyaruwa.
Kana yanzu kun fara gyaran
Aka je ya diba ya estimate abin da zai gyara su da kayayyakin da za su da komai. Muna yi ba tare ɓata lokaci ba, girma gwamna ya ba mu dama.
Bayan an ba mu dama aka je aka so kayayyakin nan, aka zo aka ya zo nan consultant din ya zo da engineers din shi, suka je suka gyara su. Kuma wani abin mamaki da abin jin daɗi, da yake shi consultant din ba mu biya shi kuɗin training ba, amma still ma'aikatan mu
Yawwa, don dama ina son in ci tunanin kamar to haka zai wuce da ilimi ne ko?
A ma'aikatan mu gaskiya saboda kyautatawar da aka yi mishi, saboda kyautatawar da aka yi mishi, ya ma'aikatan mu engineers din mu ya zo gaba ɗaya ya yi training ɗinsu, har da ma wasu 'yan makarantar university a Lero sun unhwana sun rubuto min da nace su zo su gani.
Eh.
So sun zo duk tare da su aka yi ayyukan wanda su kansu zuwa ƙarshe su kansu muna iya sun ana iya suna iya aiki yanzu.
Eh.
An gama gyaran wajen transformer 60, an biya shi, sannan kuma ya train mutanenmu. Kuma mutanenmu yanzu in transformer in yanzu nan don shekaran jiya ma cikin wannan akwai wanda wani transformer da suka samu matsala, na ce maza a je a kai waɗanda aka gyara don a mu ƙara ma testing ɗinsu.
Mm.
Kafin ya wuce sai da aka testing wasu wurare, amma sai aka testing ɗinsu an kai su, sai aka ɗauko waɗanda suka lalace su kuma a gyara su. Yanzu muna nan in yanzu wasu suka samu fault za a diba in abin da gyaruwa ne, ka san dole akwai condemn.
Eh, to kamar kiɗan haka nan ne, na farko dai waɗanda aka gyara sun kai kamar nawa, za su kai kamar guda nawa?
Guda suna kai kamar 60, guda 60.
Eh, to ba a rasa wasu a wasu ƙananan hukumomi waɗanda kila an daɗe da ajiye su. To tunda inda wannan damar ta samu, ba ku tunanin kila ku aika mutane a duddubo su ya zan an kawo su?
Yanzu nan shi ne nake gaya ma, duk irin wayannan ana cikin gyara ai duk mun sa an ɗauko su.
Eh.
Sannan yanzun nan ma waɗanda an saura duk na ba da umarni ana da kawo su.
Haka.
Sannan kuma in yanzu wata ta samu matsala mun ka ɗauki cikin wannan aka je aka kai aka sa, za a ɗauko ta, motar ta kai wannan ita za ta ɗauko wannan ta kawo mana ita.
Eh.
In sun taru kuma wayannan da aka yi training zai zo da sa idon consultant da ya sa ido su za su gyara su kayayyakin gyara.
Mm.
So kaga mun samu sauƙi, gwamnati ta samu sauƙi na cewa dama dai wannan gwamnati ta zo duk wani abu na waste na ɓanna ba ta so ne.
Mm.
Don haka yanzu wani waste wani ɓanna ta wannan fanni ya ƙare.
An fara maganin shi.
Eh, amma wannan ba shi ke hana mai girma gwamna har yanzu yana ba da dama ana so sababbi duk a haɗa.
Mm.
Eh.
To ganin cewa yanzu sunan ma'aikatarka ma'aikatar samar da ruwa da raya karkara. To banda kila ruwa da hanya, ta wace hanya kuma kuke raya karkara?
Eh, kamar yadda na gaya ma akwai abubuwa da yawa. Don wannan ma'aikata ta ƙunshi har da gina ƙananan hanyoyi zuwa cikin karkara. Don in kana iya tunawa an yi wata ma'aikata Director of DEFRI, wata ma'aikata DEFRI dai in short.
Eh, eh, eh,
To yanzu haka akwai DEFRI da aka haɗe ta nan ma'aikata aka haɗe department, yanzu akwai director wanda a department ɗinsa.
eh.
Sannan kuma duk wannan sashi bayan ƙara hanyoyi yana ƙananan dam dam na ba da ruwa.
Mm. Yauwa.
Dam dam na ba da ruwa ga Fulani da abin nan bisa.
Yauwa, bisa ga wannan magana da ka kawo ta maganar dam dam.
Mm.
A halin yanzu Fulaninmu da suke wasu jihohi har yanzu ana musu ɗorin huska, ba su da abin da za su yi.
Mm.
Kuma duk yawanci akasari abin da ya kawo irin waɗannan matsalolin, suna barin jihohinsu da aka san su suna zuwa wasu wurare da nufin kiwo. Wanda kuma abin da ke sa suna bari rashin irin waɗannan mashayan ruwa da abin nan.
Ƙwarai.
Akwai wani shiri da kuke da niyyar yi yanzu don ku yi irin waɗannan dam dam domin ya zama duk makiyaya na amfana da shi, sannan kuma ƙila waɗannan abubuwan da ake ce halin da ake cikin tsaro ƙila zai ɗan ragu?
Gaskiya ne. A kahin ma wannan matsala ta yi ƙamari, ai ka san dama can tun da aka fito ana samun rikici na Fulani da manoma na cikin gida haka.
Eh. Haka.
To kahin ma wannan matsala ta yi tsamari na san da ni zo nan wannan gwamnati na samu wurare da aka yi irin wannan dam dam da yawa.
Mm.
Sannan kuma mun samu wasu dam dam waɗanda sun lalace suna son a yashe su, kuma gwamna ya ba dama an yashe su.
Eh.
Yanzu haka ma mai girma gwamna ya ce mu haɗa kai da ma'aikata dabbobi ta jiha, ministry ta dabbobi da kiwo, kiwo da so mu haɗa kai muyi identify duk wurare mashekaran Fulani da inda ya kamata duk a yi wannan dam dam don Fulaninmu su bar yawo wajen neman ruwa da wasu abubuwa.
Eh. Na gane kiwon dabbobi. Mm.
Mashekari yanzu da yawa wasu mashekari sun zama ma wajen zaman hillani don saboda an yi musu makaranta, an yi musu ga ruwan wurin shan dabbobi, dam na shan ruwan shan dabbobinsu, sannan kuma yi musu irin wannan Wanda muke na sola ko kuma na injin wanda ake yi a garuruwa, suna da su duk ko ina.
Mm. Mm.
To yanzu mai girma gwamna, abinda muka samu gaba kenan. Yanzu haka ba muna submission din wanda insha Allah za mu tura mishi, wanda za mu abin nan mu ci gaba da yi wannan.
To sai kuma gehen hanya, za ka da kila akwai wani ƙauye da yake da buƙatar hanya, to amma kila bisa ga yanayin da ake hali yanzu, kila bai kai za a yi mashi kwalta kai tsaye ba, hanya ta kwalta. To duk da ka ce raya karkara yana daga cikin ayyukan da kuke yi, ana irin ƙananan hanyoyi haka, akwai wasu ƙauyuka yanzu da kuka yi ma irin waɗannan hanyoyin, sannan akwai waɗanda kuka tsara kuka keɓe kuke ganin za su mori irin wannan ayyukan nan gaba kaɗan?
Eh, gaskiya akwai ƙauyukan da aka yi, aka zaƙulo masu irin wayannan, ga su manoma ne. Ko shekaran jiya gwamna ya je wani wuri ƙasar Shanga, ina ganin ƙasar Shanga ne, inda ya tabbatar ma wani ƙauye, ya tabbatar musu cewa suna cikin wanda za a yi ma irin wannan hanyoyi. So ni ma na san da masarautar Argungu akwai da yawa wasu ƙauyuka kamar nan wajajen Amagor ɗin nan da sauran wasu wurare inda za a yi, da nan ƙasar Gwandu da Zuru duk an haɗa. Akwai wani abu da mai girma gwamna ya ƙoƙari ya samu, wani shiri ne haɗe da Bankin Duniya, wani RAP, Rural Access something da rural, hanya wanda za su yi don sai a garin mata na ci, wanda za su yi ƙoƙari su yi hanyoyi wanda don a samu abincin da ake yi can cikin ƙauyuka su samu hanyar zuwa ke ɗauko musu. To wannan shiri na nan kuma in Allah ya so shirin ma in bai fara ba ya kusan farawa, ya ma wasu wurare ya fara. To duk an zaɓo wannan za a ci gaba da za mu haɗa kai duk gaba da Agric da nan da can wannan World Bank abin nan ake gudanar da ayyukan.
To yanzu za mu koma tun shirinmu na farko inda aka yi magana wasu gyararraki da aka yi na ruwa. Don birnin Kebbi, babban birnin jiha, ya ɗan fuskanci matsalar ruwa a can baya.
Gaskiya.
Amma kwanan baya ka kai mana aka nuna mana gyararraki da aka yi sauransu.
Gaskiya ne.
Akwai wani tabbaci da za ka iya ba mutanen birnin Kebbi, wato wanda babban birnin jiha, cewa wannan shiri wani shiri ne mai ɗorewa ko za a ɗau dogon lokaci ya zama ba wata matsala, ko ka bayyana ainihin darajar wannan aiki da kuka yi mutane?
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya kwanan baya ka san mun je kun ga wurin, kun ga injin muka da aka sa. Wasu su tun kamin a Kebbi State duk an canza su yanzu. Sannan akwai nan a Kebbi Old, tsohon gidan ruwa, sannan akwai By Water, duk na cikin birnin Kebbi duk gaba ɗaya an canza. So abin da ya sa ma mutanen birnin Kebbi suka fuskanci matsalar ruwa shine mai girma gwamna ya sa duk gaba ɗaya ana hanyoyi wasu wurare. Kaga ai wata hanya ta fito ba da ta zo nan titi da sauran wasu hanyoyi. So wajen wannan process duk an fasa pipe pipes. So yanzu wannan gyaran da aka yi duk an replacing pipe pipes ɗin gaba ɗaya. Wanda gaba ɗaya duk har da sababbi inda ma ba bai kai ba duk an sa. Sannan an canza wannan injin muka. So an kuma gyara borehole borehole wanda ko da gulbi, ruwan da suka zo da gulbi, kayan su ne ake ja a sa chemical abin nan. So ko da sun don shekaru da suka wuce mun fuskanci shirin, mun fuskanci ƙahewar ruwa. To ko sun ƙahe yanzu, yanzu da ganin ko akwai borehole manya manya guda 10, manya manya rijiyoyi guda 10 an gyara su. Yanzu haka in ka ji za ka suna pumping ruwa a gari.
Wato kana son ka ce dai yanzu kila ana iya sake mai da shekara 20 ko 30?
Yanzu a za a mai da shekara 20 ko 30 insha Allah ba matsala. Sannan don saboda shi mai girma gwamna kahin wannan aiki ma ya ƙara wani aiki wanda ya kashe fiye da biliyan 1, wanda an kasa manya manyan fayuka inda mutum na iya shiga ciki, aka yi da su cikin gari sannan aka raba ruwa.
Daga can da kuɗi?
Daga can da kuɗi. Eh.
To jama'a, a nan za mu ja labulen wannan shirin, duk da cewa dai kamar yadda yake koyaushe shi lokaci ba wani babban maƙiyi irinsa, ko sai mun koro shi ko sai zo ya gitta nashi sharuɗa. Don haka ko a yau a lokaci ya yi halinsa, don haka a madadin duk wanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ni Madugu da shi kuma kwamishina ya samu dama ya zo, muna godiya matuƙa.
Alhamdulillah.
Muna fatan lokacin da muka neme ka za ka samu dama.
Insha Allah. Na gode.
Don haka a madadin duk wanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ni Madugu wannan shirin Umar Afanda Muhammad nake cewa sai wani jikon.